أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci kuma ya sake sada mu da ku a cikin wannan bagire wanda wato za mu ci gaba da gabatar muku da wannan shiri Haske daga Allah, wanda shiri ne wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyinsa. A zamanmu da ya gabata mun kwana inda muke yin bayani dangane da wato riƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karɓa na Imam Ali alaihi salam daga hannun babansa Abu Talib, da kuma irin zamantakewa da kuma tarbiyya wadda Imam Ali alaihi salam ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tun yana yaro, tun yana ɗan ƙasa da shekara 10, wanda ya kasance cikin wannan gida na annabta, ya samu tarbiyya, ya samu kulawa ta musamman daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma Nana Khadija alaiha salam, wanda muka bayani akan cewa ba akan kawai kuma ba bisa san rai bane Shi'a suke bayani akan ɗaukaka ta Imam Ali alaihi salam akan sauran waɗanda ba shi ba. Bayan dalilai na nassosi na Alƙur'ani da ruwayoyi, ya ishi Imam Ali ɗaukaka kasantuwarsa ya taso gidan annabta tun yana ɗan ƙarami. Hatta zuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi garu Hira, wanda wannan dutse ko kuma in ce wannan kogo wanda yake akan wani tsauni, wanda daga baya ana kira wannan tsaunin Jabalun Nur, ya kasance Imam Ali alaihi salam a wasu lokutan yana kasancewa tare da annabi a cikin wannan kogo, a wasu lokutan yakan kai masa abinci. Sannan kuma shi kansa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗau tsawon shekaru yana zuwa wannan wato garu Hira ɗin saboda nau'i na tarbiyya da ganawa da ubangijinsa wato mahaliccinsa. A lokacin nan ba a aiko shi da annabta ba, saboda a lokacin bai cika shekara 40 ba. Kuma abu ne wanda yake ba ɓoye ba a tarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an aiko shi da annabta ne lokacin yana ɗan shekara 40. Amma daga lokacin da yake ƙasa da wannan shekaru ɗin, ya zama na yana ƙyamatar waɗannan ɗabi'u ɗin na Larabawa, musamman abin da ya shafi bautar gumaka. Wannan ya sanya in ya tafi wannan kogo sai ya samu nutsuwa, ya keɓance kansa, ya killace kansa daga waɗannan abubuwa da Laraba suke yi na bautar gumaka da sauran ɗabi'u marasa kyau. Sai ya samu sauƙi, ya samu walwala a cikin wannan kogo. Wasu malaman suka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam a waɗannan tsawon shekaru ɗin ya kasance duk wata yakan je, ko in ce duk shekara yana zuwa wannan kogo so ɗaya a wata, wato so ɗaya a shekara, yakan je tsawon wata guda a shekara.
Wasu kuma suka ce a'a, yakan je ne lokaci bayan lokaci, a duk sati yakan samu lokuta ya je. Waɗanda suka ishara akan cewa yana zuwa so ɗaya a wata ɗaya, wato a shekara, wasu suka ce wato yana zuwa ne a watan Ramadana ko kuma a watan Rajab. Wanda ke wannan dai magana ce ta malaman tarihi. Abin da yake dai muhimmi shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana killace kansa a wannan kogo, yana ganawa da mahaliccinsa, kuma akwai isharori ma da suke cewa yakan gana ma da mala'iku, wanda ke kuma ba wani abu ne wato mai wahala ko mara yiwuwa ga wanda yake annabin rahama kuma mafificin annabawa. Idan har Annabi Isa alaihi salam tun yana goye zai iya yin magana, kuma tun yana yaro zai iya ganawa da mala'iku. Annabi Yusuf, kamar yadda muka sani, tun yana yaro zai gana da mala'ika a cikin rijiya lokacin da 'yan uwansa suka jefa shi a rijiya. To mafificinsu manzama manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi ba zai zama baƙo gare shi ba idan aka ce tun kafin a fara aiko masa annabta, kafin a aiko shi da wannan saƙo ɗin, yana ganawa da mala'iku. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya cika ɗan shekara 40, wanda ke a wannan lokaci ɗin abin da ya faru na hadisa ɗin, wato amul fil, shekara 40 da wannan hadisa ɗin, wato da faruwar wannan al'amari, muka sani cewa a tarihi Abrahata ya yi yunƙurin kawo ko kuma rusa ɗakin Ka'aba a shekara wato da ake kira amul fil, shekarar giwaye, wanda yake a wannan shekarar ne malaman tarihi suka ittifaki aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shekara wato wadda ake ce mata shekarar giwaye, wata ɗaya bayan faruwar wannan waƙi'a ko kuma wata biyu kamar yadda aka samu a tarihi, sai ya zama an haifi annabi. To bayan wannan abin ya faru na shekarar giwaye da shekara 40 aka aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka aiko masa saƙo a lokacin yana wannan kogo, yana kuma ibada, yana kuma ganawa da mahaliccinsa. Aya ta farko wadda ta sauka gare shi, ko in ce sura ta farko wadda ta sauka ga annabi sallallahu alaihi wa sallam, ita ce suratu Iqra. Kamar yadda muka sani, mala'ika Jibril alaihi salam ya zo gare shi ya umarce shi da ya karanta wannan sura. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wanda mala'ika Jibril alaihi salam ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita wannan wato waɗannan ayoyi na cikin wannan sura mai albarka, wanda daga wannan lokaci ya zama an isar da wannan saƙo, kuma wato an iso da manzon Allah da wannan saƙo na manzanci da kuma annabta. Bayan wannan sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya koma gida wajen matarsa Nana Khadija alaihi salam, ya kuma yi mata bayani akan cewa lallai wato yau saƙo ya zo gare shi, an aiko shi da annabta, kuma har ya buƙaci saboda wato nauyin wannan saƙo, kamar yadda muka sani wato saƙo yakan zo wa annabawa da nauyi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ma ya yi ishara akan wannan cewa wannan saƙo saƙo ne mai nauyi. Da haka sai ya zama nauyi ta janibobi daban-daban. Nauyi ne ta janibin wato wazifa ɗin da aka ɗorawa, wazifa ɗin da aka ɗorawa shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu waɗannan al'umma ɗin waɗanda suka ɗau ɗaruruwan shekaru suna bautar gumaka, yanzu zai fuskance su, zai kira su zuwa ga addini na ɗaya ta Allah subhanahu wa ta'ala, addini na Allah makaɗaici, wanda yake wannan nauyi ne mai tarin girma. Saboda me? Saboda yana rayuwa cikinsu, ya san su, ya san ɗabi'unsu, ya san halayensu, ya san irin yadda suka nutsu cikin bautar da suke yi. Haka yana kallon wannan janibi ɗin.
Yana kuma kallon janibin irin abubuwan da za a fuskanta, musamman waɗanda za su karɓa masa, domin ko wasu cikin sauƙi suka karɓa, kamar Imam Ali alaihi salam, wanda yake ya tabbata a ruwaya cewa shine mutum na farko wanda ya amshi wannan addini ɗin, domin ya zo cewa ma yana wannan waje a tare da annabi lokacin da saƙon ya sauka. Sannan kuma Nana Khadija ita ma annabi yana zuwa ya bata labarin wannan saƙo, ita ma ta karɓi wannan saƙo, ta yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya zamana a daidai wannan lokaci ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun kasance suna yin ibada tsakaninsu su kusan su uku kenan, suna yin sallah kamar yadda ya zo a ruwaya kuma ya zo a tarihi cewa Jibra'il alaihi salam ya nuna wa annabi yadda ake yin alwala da yadda ake yin sallah. Sai ya zama a daidai wannan lokaci suna yin sallah, annabi yana gaba, Imam Ali yana bayansa ta ɓangaren dama, Nana Khadija ita ma tana baya, suna bin annabi sallallahu alaihi wa sallam sallah. Shi ya sanya ma za mu gani a tarihi Imam Ali alaihi salam a cikin zantukansa ya faɗa yake cewa ya kasance yana yin sallah a bayan annabi a lokacin da babu wani makhaluki da yake wannan ibada ɗin sai su kawai. Wannan kuma ba abun mamaki ba ne ba, kasantuwar Imam Ali yana gidan annabi, a gidan annabi ya tashi. Kuma wani abu mai muhimmanci wanda na so in faɗa shine lokacin da aka aiko da annabi da wannan annabta ɗin, lokacin da aka aiko masa da wannan saƙo ɗin, Imam Ali alaihi salam ya kasance ɗan shekara 10. Wannan yana da muhimmanci a fahimci wannan. Imam Ali yana ɗan shekara 10 a lokacin annabi yana ɗan shekara 40. Aka aiko shi da annabta, aka aiko shi da saƙo na annabci. Don haka wannan nukuta ce mai matuƙar muhimmanci wadda yake yana da kyau a fahimce ta, ta yadda watakila da wani zai ji wani abu saɓanin wannan ko zai ji wasu surutai zai ce a'a, su shi'a ga abin da suka tafi a kai. Imam Ali yana ma yaro aka aiko annabi, yana ɗan shekara 10, kuma a lokacin nan ya amshi wannan addini kuma ya kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ya kasance yana kiran ɗaiɗai daga cikin wato makusanta a lokacin da wato wannan saƙo ya zo gare shi, ta yadda ya zo a tarihi cewa sai da annabi ya shekara kusan 3, wasu ma suka ce har 5, yana wato kira na ɗaiɗaiku, kamar yadda ake cewa da'awa sirriya, wanda yake malamai suka yi bayani akan cewa wannan da'awa sirriya an yi ta ne saboda wato a samar da ko kuma a tarbiyyantar da wasu adadi akan wannan addini, ta yadda lokacin da za a bayyanar da shi a fili to akwai wasu adadi waɗanda suna da tarbiyya daidai gwargwado, sun kuma samu wato kyakkyawar fahimta, sun ginu akan aƙida ta wannan koyarwa ta wannan addini na musulunci na ɗayan ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sanya ma za mu ga cewa akwai ruwaya da take ishara akan akwai ranar da Abu Talib ya zo ya gansu suna ibada ɗin, sai ya kwaɗaitar da wasu daga cikin 'ya'yansa irin su Ja'far cewa yana da kyau ku koyi da wannan ɗan uwa naku, wannan ɗan ɗan ammin naku, yana da kyau ku koyi da shi, ku kasance tare da shi. Wanda ya zama shi ma ya kasance tare da su, ana ta ɗauki ɗaiɗai daga cikin sahabbai, wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam su ma wato sun fahimci wannan kira, sun karɓi wannan kira, suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana tafiyar da wannan, ana wato samun wannan tarbiyya, ana wannan ibada, ana wannan addini na ɗayan ta Allah subhanahu wa ta'ala. To daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan ya kira ‘yan uwansa, wa anzir ashiratakal aqrabin, wato kai gargaɗi ga dangin ka makusanta.
Wanda yake malaman tarihi sun kawo maganganu da yawa dangane da wannan, amma abin da ya fi inganci shine cewa a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira makusanta, ya umarci Ali alaihi salam da ya tanadar musu abinci, kuma aka tara su, ya kira su gaba ɗaya, irin sauran 'ya'yan Banu Hashim, ya kira su gabaki ɗayansu, ya zaunar da su a waje guda, aka ba su abinci, wato aka shirya musu liyafa. Wadda wannan liyafa ɗin Imam Ali alaihi salam yana bayani akan ta, yake cewa abinci ne aka tanada daidai gwargwado, ba wani abinci ne mai yawa ba, abinci ne wanda yake watakila mutum ɗaya ma zai iya cinye shi. Amma wannan adadi na mutane wanda ana cewa akalla sun kai wajen mutum 40 suka zo wannan guri suka zauna, aka kawo musu wannan abinci, kowa ya ci wannan abinci aka wadata, kuma aka ci aka ƙoshi, aka kawo musu abin sha shi ma suka sha suka ƙoshi. Har Imam Ali yana cewa ba abin da kake gani sai sawun hannayensu a cikin wannan abinci. Wato su a kan kansu a lokacin da aka kawo musu wannan abincin sun raina wannan abincin, wannan abincin ne mu adadinmu kaza, amma sai ya zama da kowa ya ci ya ƙoshi ya yi saura. To wannan ne ma ya sanya Abu Lahab ya yi amfani da wannan dama ɗin a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya miƙe zai yi magana, sai ya kama maganganu, ya kama surutai, yana nuna cewa kada ku saurari wannan mai sihirin, ba ku gani ba yanzu ya sihirce ku, ga ɗan abincin da ya kawo muku, amma gashi kowa ya ci ya ƙoshi, kada ku saurari wannan mai sihirin. Wanda yake wannan magana sai ta sanya duk sai aka tashi aka watse, ya zama na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai samu isar da wannan sako a wannan lokaci din ba. Bayan wani lokaci, ko in ce washe gari kuma sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sake umarta Imam Ali da ya tanaji abincin da za a yi liyafa, aka ƙara tattaro su, aka ƙara kira wato waɗannan makusanta ɗin domin a isar musu da wannan saƙo na annabta. Wanda yake shi ma a wannan lokaci aka sake maimaita abin da ya faru wato na rana ta farko. Abu Lahab ya tashi ya maganganu, ya zama ba a samu isar da wannan saƙo a wannan lokaci ɗin ba. Amma rana ta uku cikin taimakon Allah sai ya zama bayan an tara su an gabatar musu da wannan liyafa ɗin, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya miƙe ya isar da wannan saƙo, inda yake musu ishara akan cewa ya ku 'ya'yan wato Hashim, ya ku Banu Hashim, shin wato yake ishara akan cewa babu wani matashi da zai zo muku da alheri fiye da wanda zan zo muku da shi. Babu wani matashi da zai zo muku da wani abu wanda zai zama ɗaukakar ku duniya da lahira, ya zama kun ɗaukaka, kun mulki waɗannan mutanen da ke wannan duniya, kun mulki ita wannan duniya da mutanen da ke cikinta. Babu wani matashi da ya zo muku da wannan, sannan kuma ku yi kyakkyawar rayuwa a wannan duniya ɗin, kuma ku yi kyakkyawar rayuwa a gobe kiyama, ku shiga aljanna, ku samu rahama Ubangiji. Babu matashin da ya zo muku da wannan in ba ni ba. To sai ya zama a daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfani da wannan dama ya isar da wannan saƙo. To da yake ana nuna mana ƙarewar lokaci ɗin da aka ɗiba shi wannan shiri ɗin, sai in yi fatan insha Allah ku tarbe mu a shiri na gaba domin wato jin ci gaban shiri ɗin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
يا مصطفى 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 يا مصطفى. اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى، مصطفى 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 مصطفى